Har yanzu halan ƙasar Faransa ba ta da labarin kan cewa Nijar ta fita daga cikin jihohi ko gundumomi na ƙasar Faransa tun daga ranar 26 ga watan Julai shekarar 2023. Yana da kyau mu bayyana ma ƙasar Faransa Nijar yanzu gashin kanta take ci kuma tana ƙarƙashin tsari ko al'amari na juyin juya hali kamar yadda wasu ƙasashe da suka gabaci ƙasar Nijar suke ciki. Matsaya mu saurari wannan abu domin yana da muhimmanci akan al'amarin da ya shafi ƙasarmu da kuma zamantakewa ta yau da kullum. Menene dalilin da ya sanya ƙasashen Turai suka nace kan cewa ƙasar Nijar ta gaggauta sakin tsohon shugaban ƙasa Bazoum Mohamed wanda ke tsare da shi tun shekarar 2023? Kamar yadda muka gabatar muku jawabansu da kuma wasu daga cikin dalilai, a yau mun kawo muku ƙarin wasu bayanai akan dalilin da ya sanya suka nace, musamman ma uwa uba ƙasar Faransa wadda ta yi ruwa ta yi tsaki akan wannan zama da aka yi. Matsaya masaurari abu domin mu fahimci abubuwan yadda ya kamata daidai gwargwado. A ranar jiya Alhamis, 'yan majalisa suka kada gura akan cewa ƙasar Nijar ta gaggauta sakin tsohon shugaban ƙasa kafin nan da wata da za mu kama, wato wata na huɗu shekarar 2026. Za mu iya cewa har wa'adi suka ba gwamnatin ta CNSP akan ta yi duk abin da za ta yi cikin wannan 'yan kwanaki ta tattara ta sake shi. Inda suka bayyana cewa tsohon shugaban babban amini ne kuma abokin hulɗa na ƙasashen Turai. Babu wani dalilin da zai sanya su zuba ido ana ci gaba da tsaron shi sama da shekaru 3 a ƙasar. To ba wannan ba ne gaskiyar batu, akwai wasu muhimman abubuwa wanda ya sanya ƙasashen a halin yanzu suka hankalto ko kuma suka ga lokacin amfani na tsohon shugaban ƙasar da yake musu ya matsu, kuma akwai buƙatar su matsa, wato su matsa kaimi akan gwamnatin ta CNSP ta yi duka abin da za a yi domin a sake shi. Wannan abubuwa shin menene? Ƙasar Faransa ita ce ta yi ruwa ta yi tsaki akan a yi wannan zama na tattaunawa ko kada ƙuri'a akan sakin tsohon shugaban bayan da suka fahimci amfanin shi. Kowa ya sani da tsohon shugaban ƙasa shine ya ba da izini ko kuma kawo manyan tawagogi na ƙasar Faransa a ƙasar Nijar. Na san da dama daga cikinmu ba za mu mance da wannan hoton ba. Wani hoto na jami'ai na sojojin ƙasar Faransa wanda aka kawo su domin yaƙi da ƙungiyoyi na ta'addanci. Amma suna amfani da wannan damar inda suke ci gaba da bincike a ƙarƙashin ƙasa domin zaƙulo sababbin wurare wanda yake ɗauke da arzikin zinare a ƙasar da jamhuriyar Nijar. Wannan hoton sun karaɗe kafofin yada labarai a shekarar 2022, wato 2021, 2022, inda aka ringa bayyana ma duniya akan cewa manyan dalilan da yasa aka kawo sojoji na ƙasar Faransa daga ƙasashe na yankin Sahel ko kuma daga ƙasar Faransa kai tsaye sun fara aikin su. Wannan shine aiki da aka kawo su, kuma a halin yanzu ƙasar ta Faransa ko ƙasashen Turai sun fahimci cewa babban jigo ko tirke na tattalin arziki na ƙasashen Turai yana da alaƙa da ƙasashen yankin Sahel, kuma uwa uba tushe ko jigo a wannan al'amari ita ce ƙasar jamhuriyar Nijar, wadda a nan suke samun amfani ko kaso mafi rinjaye na arzikin da ake shigowa da su daga wajen ƙasashen wanda suke amfani da shi a cikin ƙasar, kama daga zinariya, uranium, mai da wasu abubuwa makamantan wannan. Kuma sun yi amanna kan cewa babu wata dama wadda ta rage musu wadda za su iya ci gaba da lasar romo na wannan arziki a ƙasar ta jamhuriyar Nijar idan dai har ba tsohon shugaban ƙasar ya shaƙi iskar 'yanci a duniya a wannan lokacin ba. Duk da irin jajircewar da jami'an tsaron Nijar Force Bataillon Nigerian suke yi a filin daga wajen ganin sun daƙile kowace irin barazana na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai. Amma a zaman nasu sun bayyana cewa wai sojojin da suke zaune a ƙasar ta jamhuriyar Nijar na France da kuma na America su ne suke taka rawar a zo a gani wajen tsaron ƙasa da kuma daƙile kowane tasiri na ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai da sufuri ko kuma fasakorin miyagun ƙwayoyi da kuma miyagun makamai wanda ake daga wasu ƙasashe na ƙetare. Kasantuwar cewa ko wato uwa Obama yanda su suka yi sanadiyar rugujewar wasu ƙasashe domin baza makamai a ƙasashen yankin Sahel, wato ƙasar Libya. Wani abu ne wanda hankali ba zai ɗauka ba, kuma abu ne wanda a halin yanzu duniya cike take da ilimi. Idan har mutum zai zo ya haɗa farfagandi, ɗan ƙaramin yaro ko kuma mutumin da ba a zato ba tsammani, shi zai zo ya warware kowane irin tugu da munafurci wanda ƙasashen suke wato yaɗawa, wanda a halin yanzu za mu iya cewa alhamdulillahi duniya ta jahilci ta fice, yanzu duniya ce wadda take ɗauke da ilimi da matasa masu hangen nesa. Da lokacin da suka gudanar ko gabatar da wannan ƙuduri nasu, duniya ta yi musu tar da Allah wade, wasu kuma suka yi musu dariya akan wasan wargi ko kuma zaman shan shayin da suka yi a ƙasar. Sun cika mutane da ƙarerayi akan doka ko kuma tsari na droit de l'homme, wato yanci na ɗan adam. Alhalin su ne suka taɓa ma ƙasar America lokacin da ta ɗauko shugaban ƙasar Venezuela Nicolas Maduro. Lokacin da suka ɗauko shi daga fadar shi aka kai shi ƙasar America ba don komai ba domin ya ce ba zai bari ƙasar Amurka ta ci gaba da kwasa arziki na Venezuela tana ci a banza ba. Ko kuma lokacin da ya bayyana adawa shi kiri da kiri akan ƙasar ta Venezuela, wato akan ƙasar ta America, ya nuna goyon bayan shi akan ƙasar shi Venezuela. Wato mutanen nan wai su ne za su buɗe ido ko su kalli idon mutane a halin yanzu su yi mana ƙarya ko wani bugun ƙirji akan droit de l'homme.
Duk wani zance ko batu wanda za a kawo maka shi akan cewa wato wani al'amari ne na human rights, al'amari ne kawai wanda yake tasiri a ƙasashen Afirka ko kuma lokacin da suke so su cimma wata matsaya. Wannan babban abu ne, kuma ya kamata mu kalle shi da idon basira, mu ɗauki mataki a kai tun kafin lokaci ya ƙure mana. Kuma wannan abu, mataki da zai yi tasiri a wannan al'amari shine 'yan Nijar mu nuna goyon bayan mu 100% akan matakin da gwamnatin CNSP ta ɗauka na ci gaba da tsaron tsohon shugaban ƙasar a ƙarƙashin kulawarta. Idan muka nuna wani abu bayan haka, zai zamanto kuskure wanda zai wuyar gyarawa tsawon lokaci. Saboda haka mu ci gaba da dibawa da wato mu ci gaba da aiki ko tsara muna diba bakin gatari. In ma kana adawa da gwamnatin CNSP ko kuma kana daga cikin masu soutenir ɗinsu, ka zamanto wanda ka fifita ƙudiri ko aniya na ƙasarka. Wannan abu ne wanda ya zamanto wajibi a matsayinka na ɗan ƙasa. Wai ni kam ƙasar Faransa ba ta da labarin cewa ƙasar Nijar ta fita daga cikin jihohi na ƙasar Faransa tun ranar 26 ga watan Julai shekarar 2023? Yana da kyau mu bayyana musu kan cewa yanzu Nijar gashin kanta take ci. Wato a ƙarƙashin jagorancin shugaban juyin juya hali na yankin Sahel, Général d'Armée Abdourahamane Tchiani, Président de la République, chef de l'État. A halin yanzu Nijar tana ƙarƙashin juyin juya hali kamar yadda ƙasar Jamhuriyar Musulunci take ciki.
Ba ku isa ku kashe wani ba. Wa ma kana li nafsin an tamuta illa bi iznillah. Rai bata isa ta mutu face da izinin Allah. Bai kusa ku kashe kowa ba. Kowa da ku shi Allah ta'ala halicci. Wanda duk ya mutu Allah ne ya sa kwanan shi ya kare. Allah ji kamar riganyen mu. In ta mu ta zo, Allah ka sa mu cika da imani. Amma in dai dan arewa ne kai, dan arewacin Najeriya, kada wani bakin malami, bakin munafiki ya zo ce ma ka zaɓi APC, ka je ka zaɓe shi. Kar ka yarda da wannan. Kamo daga shugaban kasa har zuwa gwamna, gaba ɗaya duk kuma su kwandem. Allah kuma muna roƙon Allah, Allah ya kada jam'iyyar APC tun daga sama har ƙasa. Allah sa ta yi mutuwar kasko kahin nan, kahin 2027. Amma abubuwan da kuka dinga wa mutane kai, babu wata party da ta zo da gwamnatin sharri kamar APC tun daga wacce har zuwa wannan. Ba ku yi ba a baya, wallahi a gaba ma babu tsayar da za ku yi in banda ku kashe al'umma kawai. Allah kuma ya rusa ku gaba ɗaya. Wannan shine kawai saƙon da za mu tura muku. In ta muku daɗi ta muku, in ma bata muku ba oho. Mu zagi dama mun ɗauke shi kamar riga. Da abin da za ku faɗa ku faɗa. In ka zage mu, kai kuma mala'iku za su ɗuɗɗura ma ashar. Tunda mu Allah ya san saboda kishin al'umma ne da kishin musulmi, ba wani kishin ƙasa da ƙasa, mu ba ruwanmu da wannan. Amma talakawa mu da aka mai da jinin su kamar jinin kaji, musamman jihar Zamfara, jihar Kaduna, yanzu ga Bauchi na su ma an kai musu wannan jajayen masu sharri, an kai an tare musu a nan gurin. Kun kawo arnawa, baƙaƙen arnawa, kun kasa kun tare kawai saboda a cuci al'umma ku. Ba abin da ya dame ku in kwa tsaya akan mulki. Allah ya rusa ku gaba ɗaya. Ya Allah, ka amshi addu'ar mu. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa ana gasa muku aya a hannu, ana kashe ku, ana yanka ku kamar kaji. Wai dan tsabar renin wayo a zo a miƙa ma shinkafa, saboda an san yanzu dai a duniya dai ba abin da ka ɗauka matsayin ilahan yu'badu illa shinkafa. Baka ɗauki ba wani abun bauta sai shinkafa kawai. Ga ta nan a sa ta a babban bahu, a sa wani rabkeke mutum ya ruko ido kawai, shine wai shi ya baka wannan abu, kuma a ɗauke ka a kamara a yaɗa wa duniya. A zai ga wani ɗan uwa da sahi, wai ashe shinkafar har ma daga cikin manya-manyan malamai an ba su a arewacin Najeriya. Wai shinkafa an ba su sun ɓoye su raba talaka, ko ba a samu suka ba da ba. Kuma aka zo kan yan fim, aka zo kan sa abale, ana cewa ga wakilin shinkafa. A ku je a malaman wannan su ne wakilan shinkafa. A ai yanzu ba za mu ɗauka ba mu nuna ai haka an yi riya, kaza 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 kaza. To amanar da aka baka ka damka a matsayinka na malami wakilin al'umma, shin wanda kuke a masallacin ku ko ƴan unguwarku sun san an baka? Wannan shine abin tambaya. Kuma ka raba ko kuwa? Dan wallahi ba ruwan Allah da malumtarka. In kai kuskure sallah ta kawar da kai, ka taushe haƙƙin mutane, an ba ka raba ka ki rabawa, wallahi Allah zai kama ka. Za a kama ka da matsayin barawo a lahira. Gashi kana karatu a masallaci kuma ka zo matsayin barawo a lahira. Wa man yagalul ya'ti bima galla yawmal qiyama. Wanda ya sata zai zo da abin da ya sata ran gobe kiyama. Ku shirya haka. Dan ɗazu na ga wani dan uwa ya fito da fara ya fara masa fallasa. Wallahi ina goyon bayan ka dan uwa, fito ka fallasa su. Duk wanda aka ba shinkafa, in dai malami ne raba ya danne, wallahi fito ka yada shi, ka ambaci sunan shi. Kuma akwai azzalumai da yawa a cikin su mutanen da kake gani, kuma su suka kai mutane cikin wannan bakin mulkin. Sai ga mutum ya zo ya tara mutane, Muslim Muslim, a ina Muslim Muslim, a ina? A ƙarƙashin gwamnatin Muslim Muslim za a kama mutane, a riƙa taka mutum ana halba shi, kuma duniya a ɗauka a yaɗa. 'Yan ta'adda su zo su yi group, su kafa TikTok, su kafa Facebook, suna ɗauka duk ƙasa ko ina ana gani. Yanzu shekaran jiya ana tambayar wani malami a nan garin Kaduna, Dr. Ahmad Abubakar Mahamudu Gumi, ɗan shi kuma Dr. Ahmad, ana tambaye shi da Turanci yake faɗi ma wata 'yan jarida game da abin da ya sha harkar tsaro, ya ce ki kwantar da hankalinki madam, ya ce duk wani, ya ce wani ɗan ta'adda na ƙasar nan, na arewacin ƙasar nan, a duk inda yake gwamnati ta san inda yake, kuma ta san yawan makaman da yake tare da shi, kuma ta san wane ne shi, ta san aikin da yake. Saboda haka ki ba kanki wahala kawai, duk gwamnati ta sani. Kuma gwamnati ta Muslim Muslim, a ƙarƙashin ta ake wulaƙanta mutane, gwamnatin Muslim Muslim. Allah ya tsine wannan Muslim Muslim kin taku da albarka. Duk gwamnatin da za ta ba da dama a riƙa ma talakawanta kisan kiyashi, kisan gilla, Allah ya tsine ma wannan gwamnatin tun daga farkon ta har ƙasa, kuma Allah ya kada ku. Kuma saƙon da muke turawa, in dai ku 'yan arewa 'yan halaka ne, kar ku zaɓi APC. Ahmad Bola Tinubu, Allah ya kada shi. Ku ce amin. Kuma kuna tsoro, ni ban na tsoro. Muna nan Niger, muna nan muna muku alƙanutu. Wallahi Allah ya kada wannan gwamnatin, bakan gwamnati makira munafuka, wanda ta mai da jinin musulmi ba a bakin komai ba. Kuma Allah ya wadar dukkanin shugabannin arewa, dukkanin su. Wallahi ni dai in banda wasu daga cikin wanda muke kima, wallahi mafi yawansu Allah wadaran ku. Wallahi su suka sai da talakawa su ake musu wannan kisan gilla. A je a isko gari guda kawai a yi ina ba wanda zai fita, tun daga su har dabbobi, ko kaza ba ta fita. Me suka yi su ma ba su sani ba. Wanda ya kashe su bai san me yasa ya kashe su ba, wanda aka kashe me yasa ma bai san me yasa aka kashe shi ba. Why? Kuma ƙasa da gwamnati wai demokradiya ake, demokrasiya ne, demokrasiya. Mu masu babu wata addu'a ta shirya fa in ce wani katan banza Allah shirye ka, Allah ya kada ka, Allah ya sa ka yi mutuwar zana, Allah ya halaka ku fiye da yadda ya halaka da Fir'auna da Hamana. Mu tsakaninmu da ku kenan. Amma sharrin da kuka wa al'umma, sharrin da kuka wa musulmi, sharrin da kuka wa talakawan ku, Allah ya isa. Kuma Allah ya sanya in kahin nan kahin 2027 duk wani mugu wanda ke ɗauke da mukami, ya Allah ka kashe shi. Shine kawai saƙon da za mu baku. Amma mu ce Allah shi a haba ba katan banzan da za mu ƙara mashi addu'a shirya. Duk gaba ɗaya Allah ya halaka ku baki ɗaya. Ku ci bulis, ƙarya ne wallahi. Wannan shine saƙon da za mu tura muku. Gwamnatin APC, tun daga ɗan takarar shugaban ƙasa, dukkan wanda ya ɗora takara, hatta da ta gwamna, dan ba wanda zai ɗora takara a wannan party ta APC sai munafuki, ko da na gwamna sai munafuki. Yanzu in kai har kana da hankali, shine ma nan muke kira su wannan babban sojin Manjo Al-Mustafa, wai kuna ina ne? Ku huto ku tsaye da takarar man jama'ar musulmi. Duk mutane sun sa ido suna so ku huto ku tsaye da takara mana, ku da ake ganin ku da sauran haske a arewa. Kar ku ji tsoron komai, ku huto, Allah zai kare ku kawai. Wallahi.